Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
An ce jaka ta mu ce.
Ta manyan mata ba?
Ta manyan mata. To gashi nan mu ma mun biyo
Kun shiga layi. Jakar ga taki mai horin jini kuma.
Jakar ta mai farin Kowa sai ya.
Eh, wallahi.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka, yadda ake style, yadda ake stone zip style, yadda ake yanka shi da kuma yadda ake haɗa shi. Da farko, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwan ke wannan channel ɗin mai albarka, so muna roƙo a nan ku subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing. Masu son su koyi ɗinki a online ko su koyi ƙwarewa a online, sai su neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo. Yawa, wannan style ɗin, kwanakin baya mun yi style, mun yi bidiyo yadda ake yin style ɗin stone zip a gaban breast cuff. To yanzu kuma ko yanzu ma wannan style ɗin ne, amma wannan ba mai breast cuff ba ne, style ne wanda za a iya yi ma A shape ko kaftan gown. Yawa, duk da ni yanzu kaftan gown zan yi ma, kamar yadda kuke gani a farko wannan bidiyo, wannan style ɗin da muka yi da waya ta sa shine a ɗinkin da za mu yi yanzu. Za mu fara da abin da yake saman rigar, style da yake saman rigar. Na riga na yanka kaftan gown ita na ƙare. Na riga na yanka kaftan gown ita na ƙare, kamar da ake gani. Kaftan gown ka ta riga na yanka. Yawa, kun ga yadda kaftan gown take ko? Kun ga yadda ake yanka ta. Wanda bai yanka ta ba sai shi duba a cikin videos ɗinmu, akwai bidiyo yadda ake yin kaftan gown. Za a zo a cire half cut, za a zo a cire half cut, tsawon rigar baki ɗaya, tsawon half cut ɗin inci 15 kenan. Gashi nan kai tsaye za a yanke shi. To, wannan style ɗin da yake kan wannan, kun ga shi mun buɗe. To style ɗin da yake kan wannan breast cuff ɗin na wannan rigar da wata sa, yadda ake wannan style ɗin. To yanzu za mu koma yanka wani saman riga irin wannan. Misali, ga wannan yadi da na ɗauko na atamfa, kun gan shi ko? To zan aza sai in yi copy ɗinsa, amma wajen copy ɗinsa zan ɗan bada tazara kamar shape ɗin zip, kamar tazara kamar ta inci guda ko kuma rabin inci. Zan bada tazara ta rabin inci. Kun gani ko? Kun ga tazara na bari a nan. To sai a yanke gaba ɗaya, za a maimaita wannan saman rigan a kan wannan. To kun gani ko? Nan a yi alama ta tsakiyar riga, nan ma ƙasa a yi alama. Kun ga sai a zo a buɗe, ya ga buɗe. To kun ga yanzu wannan za a ɗauko shi a ala a kai. Wannan shi na farkon kenan, na gefen dama kenan, a gefen hagu. Kun gani ko? Sai shi kuma wannan gefen dama. Kun gani ko? So kun gani. To yanzu a yadda wannan style ɗin yake akan wannan bidiyo, za mu fara da wannan gefen, za mu fara da gefen hagu. A gefen dama ko? Zan fara da gefen dama. Kawai za a zo a kwatanta yanka. Misali, kamar a ɗauki yanka daga nan cikin hamutta. Misali, kamar a ce daga inci, daga shoulder zuwa inci 3, gashi. Sai a ɗauki ɗaya shape round haka.
Zuwa ƙasa, kun gani ko? Sai a zo a yanke shi. To, kun ga wannan gefen kenan, gefen hagu kenan, gefen nake yanka. Sai shi kuma ta wannan, shi kuma wannan, shi kuma na wannan gefen, tun daga cikin hamuta ana, tun daga cikin nan wajen shoulder, wajen waist, za a ɗauki yanka a tafi da ita haka, sai ta zo haka. Kun gane ko? Yawwa, kamar yanzu idan ku zo ku zana, misali kamar daga nan za a ɗauko yanka. Kun gani? Kun gani ko? Ina fata an fahimta. Shi ma sai a zo a yanke shi. To, kun gani ko? Yanzu ɗan ɗauki musu faɗi kaɗan saboda space ɗin da aka bari yaya, wanda wannan space ɗin shine space ɗin ɗinka zip. To, kun ga yanzu wannan style ɗin kenan. Kun gan shi, wannan style ɗin da yake kan wannan. Sai yanzu kun ga mun ɗauko stone zip ɗinmu, misali ga stone zip wanda zai amfani da shi, kila za mu ji yadda ake haɗa shi. Kun gani ko? Kun gani wanda henan, shi kuma wannan daga nan zai yi nan. Ina fata an gane. To, akwai cordless da yake kai kan wannan cordless ga zai amfani da shi gaba ɗaya. Wannan style ɗin na su mishi cordless yadi guda ne. Wannan ɗinki da yake yi, mai taɓa ɗin mai shi, bust ɗinta 19, waist ɗinta 16, tsawon rigarta kuma 50, 56, hips ɗinta kuma 20, 23. To, kila kula za ku yi amfani da miliyan da na yi amfani, kila idan kun je yi, to wani abu na nasa kuma shi za ku sa. Kafin in yanka da saman nan, zan fara yanka ƙasar rigar, yadin da aka sa ƙasar riga, yadin da aka sa cordless da aka sa ƙasar rigan, zan fara da shi saboda shi ne muhimmi a fara ɗiba mai yawa kafin kaɗan. Na so cordless ɗina yadi ɗaya. Yanzu kawai zan aza shi a sama kamar haka. Kun gani ko? Daga nan sama za mu aza shi kawai, a sa shi yadda kawai ya yi muku. Misali, ni yanzu zan sa inci daga ƙasa ƙasa hakumanta ta gama ita tana da ƙeta nan. Wannan alamar da aka shi tsawon shine tsawon rigar nan zai zama tunnel wanda in ai landing zai shiga cikin ta nan da zai shiga nan tunnel ne. To, yanzu duk tsawon rigar ta bakin nan ne, daga nan tsawon rigar zai fara daga wannan. To, cordless ɗin ma akwai buƙatar ya ɗan shiga ciki kaɗan, ko da bai kai har ƙasa ba, ba damuwa. Sai a zo a auna daga wannan tsawon rigan zuwa kamar inci 15, zuwa kamar inci 15, zuwa kamar inci 15 shine inci 15, wanda in mun auna ga baki ɗaya shine inci 17 kenan. To, shine tsawon yadin daga ƙasa zuwa cikin rigar. Daga kun gani ko? Wannan shine ƙasar rigar ko ita kaftan gown. Amma wannan style ɗin idan za a yi ma shi, to ba sai an yi sa ƙasa ba ko? Ita kuma ana buƙatar sa, amma ba ta sa ƙasa ba. Wannan kaftan gown ce, shi yasa kamar da kuka gani a rigar wannan da wannan ta samu ƙaya da waya. So kun ga ƙasar rigar kenan. Kun ga yadda ƙasar rigar yake. Yanzu wannan shine ƙasar rigar. Kawai zan je yanzu in ɗinka shi a tela, wadda ba sai na yi muku bidiyon yadda ake shi ya sa shi ba, yadda ake aza shi. Kawai misali yanzu za a ɗauko ɗinki daga nan, a ɗinke nan, a bi ɗinki gaba ɗaya a sama kamar alan ne, kamar alan ne kenan. Sai a zo kuma tsakiyarsa nan a ja ɗinki, a yi layi ɗinki, layi layi ɗinki, saboda ya manne ga atamfar. Kun gane ko? A yi layukan ɗinki haka har ƙarshe saboda wannan shine ƙasar rigan. To, sai wasu style ɗin da yake kai wannan ce sama cordless. Misali wannan ƙyallen za a sa mashi cordless, wanda ya aka sa misali Gani, za a kwanta shi kamar haka. Kawai za a aza shi a sama misali. Kawai dai a sa yadda zai yi, saboda ni nan. To, kun ga da muka ɗauko wannan ƙilayen da muka yanka guda biyu, kun ga idan muka aza wannan, kun ga ya haye shi. Sai shi ma wannan za mu aza shi haka. Kun gani ko? To, yanzu wannan za mu je kan tela mu ga yadda ake haɗawa. Sai a duba ga yadda ake haɗawa. Za mu bidiyo ne kawai iya yadda ake haɗa wannan sama da yadda ake sa zip, stone zip ɗin a nan shine kawai. Sauran style da ke ƙasa, na san wannan ko ya kun iya shi. Yawa, to kun ga yanzu yadda na riga na saka yadin. Kun gani, na riga na saka yadin yanzu a kai. Yanzu sai style ɗin da ake za a yi na zip ɗin. Kamar yadda muku bayani, kun ga yanzu na riga na saka yadin ko? Na riga na saka yadin a kai. Kun ga na saka yadin. To, yanzu muka ɗauko wannan muka aza haka misali, so kun ga yadda zai kasance. Sai shi kuma wannan shi ma kun ga zai kasance. Ina fata an gane, ina fata an fahimta ko? Kun fahimci yadda wannan yake. To, yanzu za mu zo mu saka zip ɗinmu a kan wannan ƙyallaye. Misali, za mu fara da wannan. Ga stone zip. Kun gan shi nan ko? Inda ake sa shi. Misali, za mu fara daga haka, za mu fara ɗinka shi. Misali, kun ga firgice ko? Sai mu haɗa kamar haka. Za a fara ɗinka ƙerere a tamfar ƙereren zip ɗin. To, kun ga yanzu na ƙasa ƙereren zip ɗin ko? Kun gani? To, yanzu kuma sai a dawo kuma a kuma biyo kan zip ɗin yanzu, a kuma biyo a kai ƙereriya, ƙereren stone ɗin. Kar a taka tela saboda kada ya wuce shi ya taka stone ɗin ya kai fashe. Alluran za ta kare, stone ɗin zai fashe, zip ɗin zai lalace, na yake cewa kuma ƙila comment ɗin ta lalace. To sai a tsaya kula, a yi ɗinka a hankali, a bi ƙereriya kuma. Kun gani kamar haka. Ana ɗinkawa idan tilan ka email ce, to abin yana kan email, kafan kana kan kafa, na kan takalmin tela, kana tafiya kana ɗan kaɗan kaɗan. Kaka ce wai ka saka tela ta tafiya haka, a'a, kaɗan zai daga takalmin kaɗan kaɗan, kasancewar stone ɗin ne, kun ga haƙuran za su dinga jin wahala wajen zansa. Sai a ɗan dinga ɗaga takalmi kaɗan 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 kaɗan, ana ɗuga kaɗan kaɗan. To, kun ga yanzu na gama da wannan gefen ko? Kun gani? Yanzu in da mu za mu buɗe zip ɗin, kun gani ko? Kun gani? Kun gane ko? To, sai a dawo a kulle shi, sai a ɗauko wancan ƙyallen ɗayan shi ma. A ɗauko wannan ƙyallen shi ma, kun gani shi kamar haka, shi ma ƙyallen ko? Kun ga ƙyallen shi ma, sai a zo a ɗora shi ma, a fara ɗinka ƙerensa. Nan wajen azawa sai a kula ya yi seti da wanga ƙyallen, shi ya yi seti da shi. To, kun ga shi ma Sai a dawo a kome ƙereren zip ɗin shi ma idan mun buɗe, kun gani wani a gaba dai. A dawo shi ma a kome ƙereren zip, a bi ƙereren zip ɗin shi ma kamar yadda aka yi mana farko. Sannan style ɗin ya cin kuɗi. To kila ku je za ku yi, kila ku yi jiga kama sai cin kuɗi. Don ɗinkin da ɗayan shi ne a 12,000 nake wannan ɗinkin. Za a sai cordless yadi ɗaya ga kuma stone zip. So kun ga yadda nake shan wahala ko wajen sa stone ɗin, stone zip. To dama shi stone zip wajen sa shi haka ake da shan wahala. Saɓanin wancan fashion zip, tunda shi kawai, tunda shi wani yana da stone kuma yana da garaje garaje, ba shi kuma ya tsawo, to allura na hawan shi, shi na facewa, yana facewa. To amma in an bi ƙereriyan kuma ana ɗaga takalmi da ƙafa, to zai ba da dama a ɗinka. Kun gani yanzu na gama ɗinkawa ko? Kun gani ko? To sai a zo yanzu a buɗe zip ɗin. Sai a buɗe zip ɗin. To, kun gani ko? Kun gani? Kun gani? Yanzu sai a ɗauko gaban rigan. In ba manta ba, nan mun yi alama ta tsakiya ko? Ga tsakiya nan. To sai a zo a aza a haka. Wannan zip ɗin sai to daidai tsakiyar rigan. Kamar haka kenan. Kun gani ko? Na san kuma yanzu ba kun fahimci da shi wannan style ɗin yake. To kun gani. To sai a zo a fara takewa. Takewan daga nan za a faro, daga nan gefen wannan gefen. Kun gani ko? Idan an zo nan wajen stone ɗin, sai a tsallake, a tsallake da tela, sai a wuce ɗinkin. Wanda idan baya za a zo, zan gwada muku yadda za a ɓalle stone tare da na wajen inda ɗinki zai hau. Ina fata ana fahimta. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. To, kun ga yanzu na kewayo ko? To, yanzu za a kafe allura bakin nan. To, sai a zo kuma nan ma za a take shi, za a ɗinke nan. Yadda za a yi mishi, kun gani shi ma. Kun gani kamar haka. Za a biyo ɗinki bai hau kan zip ɗin ba, kuma bai hau kan atamfa ba. A'a, ɗinkin zai taho kan yadin zip ɗin. Yadin ƙyallen zip ɗin a sama shi ɗinkin zai to ɗinki kada ya hau atamfa. Kamar takalman tela, ɗaya guda na kan duwatsu, guda kuma na kan, to, kun gani? Kun gani ko? Shi ma wannan daga nan za a zo a yi mishi haka. Kun gani shi ma daga nan. To kun ga yanzu ina ganin wannan shine ƙarshen. To kun ga sai a zo a yanke nan, nan ma a zo a yanke. Kun gani ko? Nan ma a zo a yanke, tunda an riga an ƙare. Kun gani? Nan ma a zo a take shi ma.
Kamar yadda aka yi mana shi bana a mishi haka nan. Kun gani ko? Wannan gefen ma wai saboda abin ya kwanta. Ina fata an ji daɗin wannan bidiyo. Idan an ji daɗin wannan bidiyo, sai a mana subscribe kuma a mana like, mu ga like mu sun yawa. Sannan masu bidiyon mu a Facebook, sai ku kalli bidiyo amma ba ku mana liking ko sharing ko sai kula. In kuna kalla kuna liking mu, za mu ƙara jin ƙarfin gwiwa mu ci gaba da muku bidiyoyin. Ba wai a kalla kawai a ƙyale ba, a'a, in kuna kalla kawai kan liking kuma za mu ji daɗi a kai. To kun gani, yanzu zan gwada muku yadda ake yanka wuyansa. Wuyan kamar V-neck ne amma ba V-neck ba. Misali yanzu mu nan wasu haka, wuyan faɗinsa zan sa masa inci 3.5, faɗin wuyan inci 3.5. Sai zurfinsa kuma zan sa shi inci, zan sa zurfinsa inci 4.5. Gashi kun ga wuyan zai zo kamar V-neck. Yanzu allon bai fitowa misali kamar haka. To sai kun ga wuyan ko? Kun ga da wuyan yake, kun ga shi ko ga shi ba wannan ba, kuma shi ba V-neck ba, duk da ya fi kusa da V-neck. Ana ma iya yin sa V-neck ba damuwa, ana iya yin sa V-neck ba damuwa. To kun ga wuya kenan ko? To na ce zan muku bayani yau ga yadda za a balle stone ɗin, za a balle shi, yadda ɗinki za a bi, tunda nan in an zo ɗinka na ai dole dole sai a tafata hauna ta ɗinke shi gaba ɗaya. Yadda za a yi misali kamar haka, za a ɗan buɗe guda haka, kun gani ko? Sai a sa baki, baki za a sa a ɓalla tsakin haka, kun gani? Kun ga na cire guda ko? Shi ma wannan haka kuma a cire, kun gani? Kun gani ko? Kun ga ta sa space ɗinki don ka ɗaya guda. To kun ga yanzu na ɓalle na ɓalle, na samu space ɗinki, kun gani ko? To yanzu shi kenan, abin da ya rage sai a ɗauko gaban rigar, misali ƙasa rigar kai wanda yake dama yanke shi an kai, kun gani ko? Wanda dama yanke shi aka yi, shi ma tsakiyarsa akwai alama, gani? Shi ma sai a zo a ɗauko shi a aza, kun ga kamar haka, kun gani ko? To kun ga yanzu an riga an ƙare, kun gani ko? Kun ga yadda style ya kasance, kun gani? Kun gani ko? Yanzu sai mu sa da yadin ƙasa, sai mu linga mu haɗe hannuwan rigar. Ga hannuwan rigar, mun riga mun yi bidiyo yadda ake na hannuwan ko, sannan sabbin bidiyoyin mu na yadda ake style ɗin kala kala. To wannan hannun bayan an yi mai da an yi komi, akwai yadi shi ga hannun. To yadin shi kuma kawai za a zo daga nan, misali bayan an yi ma hannuwan landin, an haɗe sama, sai an haɗe sama kamin a haɗe ƙasa, sai a zo a ɗinka yadi, a ɗinka hita nan, kamar a ɗinka shi misali kamar haka, kamar haka, ɗinka yadi kamar haka, kun gani ko? Ya ɗinke, sai a ɗinke nan, ya aka ɗinke sai a dawo da shi haka, kun gani ko? Sai a take nan, shikenan, sai a saka a rigan. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.